Abubuwan mamakin ƙasar mu Najeriya baya karewa. A kullun ta Allah sababbin abubuwa kake ji suna faruwa a Najeriya. Wasu su baka haushi, wasu su baka dariya, wasu su baka takaici, wasu su faranta maka rai. Kullun abubuwa waɗanda ba su fiye faruwa a wasu guraren ba suna faruwa a Najeriya. Ma iya cewa labaran Najeriya idan aka ce za a rubuta su a wallafa a duniya, wani zai ɗauka tatsuniyoyi ne. Idan kuma bidiyo za a ɗauka a yaɗa, wani zai ɗauka kawai comedy ne aka shirya. Wataƙila rashin aikin yi da zazzafan talauci da ke addabar 'yan ƙasa yana matuƙar taimakawa wajen gurɓata tunanin wasu daga cikin matasa su riƙa ƙirƙiro wasu abubuwa na ban mamaki domin su samu kuɗi. Wannan cincirindon jama'a da kuke gani 'yan jaridu ne da ainihin wato ko jami'an tsaro da sauran mutanen gari suka taru a wajen wani karfen sabis, wanda wani matashi ya yi tattaki akan karfen ya je can ƙololuwarsa, ya ce shi fa ba zai sauko ba, zai kashe kansa ne. An tambaye shi dalilin hakan, ya bayyana dalilin cewa talauci ne ya masa kanta, ko ba zai sauko ba har sai an biya masa wani gagarumin bashi da ake bin sa kimanin kuɗin Najeriya naira 500,000. An kira shi a waya, an tattauna da shi, ya ce shi fa ba zai sauko ba, lallai ne sai ya ji alert a wayarsa sannan zai sauko. Makamancin wannan an taɓa yin wani matashi, shi ma ya hau kan karfen sabis ya ce zai kashe kansa. Mutane suka taru ana ta magiya akan ya sauko, ya ce shi ba zai sauko ba sai an haɗa masa naira 1,000 ɗai. Idan aka haɗa ya ga sun haɗu sannan zai sauko. Duk waɗannan abubuwan suna nuna maka yanda rashin aikin yi ya fara taɓa kwakwalwar da yawa daga cikin matasa. Bari an sanya mana bidiyon yanda 'yan jaridu da jami'an tsaro suka kaya da wannan matashi, da yadda aka yi ta taɓarza da shi akan ya sako, ga cash za a bashi. Shi fa ya ce lallai ba zai sako ba sai ya ji alert.
Shine remedy. So yanzu ai bai turo account din ba. Yanzu wai ya kira masu kuɗin, wai wasu ne za su ko sayi gida ko haya suka ba da kuɗi into his account, wai aka sace. Wai yanzu ya kira masu kuɗin za su turo masa da account din, sai ya turo min. Yanzu jiran da muke kenan. In ya turo sai a je a yi wannan. Eh.
To, masu kallo da sauraron mu, kamar yadda kuke gani ta haka dai ba a hango shi. Wani ne mai suna Saifullahi ya shigo tashar Abubakar Rimi, ya hau kan antena, ya hau saman antena da cewar zai kashe kansa. To amma dai yanzu ga 'yan sanda sun zo, ana ƙoƙarin a ga ya za a yi.
Amma ya ce
Nan ga DG din Abubakar Rimi, Hajiya Ibrahim, tana bayani, tana magana tare da area command na hoto na 'yan sanda na Hotoro, no? Tana mai bayanin halin da ake ciki.
Za mu biya, ya ce sai ya ga alert. So na ce ya sako ya turo alert. So yanzu da ya kira shi ya ce ya yi magana da wai man da suka sa kuɗin za su turo mai account number. In sun turo zai turo mu. Mu kuma sai a shirya da banki a ce a saka ya ga alert din. Then he can come down.
To amma for how long zai
Ya ce okay, let me call you.
Cash ma za a bashi, ba magana alert ba ne. Me yasa ba za a kawo wannan ba?
Na ce ai ya sako. We can arrange to have that.
Amma an kashe ne ai sa zai so ake sako.
Eh, ai haka ice.
Yawa, alert shine zai je yana gaban
Eh, haka ice ai told you that.
Ai alert akwai fake alert ai.
Eh, in zai yiwu din.
To ga shi shugabar gidan talabijin din tana ƙoƙarin samun sa a waya, shi Saifullahin, domin a ƙara jin bayaninsa.
So you can talk to him zan zai yarda da cash din. To amma where are we going to arrange to have the cash?
Wannan ita ce antenar da yaron Saifullahi ya hau akan cewar yana daga can ciki ba za a iya hango shi ba, amma dai yana can sama, akan cewar zai kashe kansa saboda kuɗinsa naira miliyan 1 da aka kwashe a banki, kuma kuɗi ba nasa ba. Yanzu dai ga shugabar gidan, ga kuma 'yan sanda sun zo, ana ƙoƙari a ga yadda za a iya ci, kuma ba zai sauko ba har sai ya ga alert.
Ɗazu ma kuma da ƙyar na sake kamo shi.
Wa alaikum salam.
Saifullahi.
Saifullahi. Lafiya lau. Alhamdulillahi. Kana magana da area commander ne. Yanzu kana ji na? Na? Yawa, yanzu muna tare da ita mai a shugaban gidan nan TV din. Akwai kuɗi a nan a wajenta wanda za a bi nan. Kasan yanzu alert din yana da wuyan samu. Ka gane ko?
Abin da nake so duk ba na musu abu.
Eh.
Idan na sako kawai ku yi bincike akan
Na
ƙarya ne.
Na'am.
Kuma har da ni ne idan na sako, idan har abin da ne muku bayani ƙarya ne nan, in ma har da ni ne nan ku yi a take. Amma dai wannan damuwar ta kuɗin da na shiga, na shi shiga da yawa a baya. Nawa ne nan da waɗanda ba nawa ba, har yanzu akwai bashin da sai dai Allah ne hore mini nan gaba in biya. Amma wannan ban san ta ya zan fara ba. Saboda haka idan har wani abu ake so ko a mene, idan an biya su in sako, sai a yi bincike akan komai a tabbatar da abin da yake.
Wannan recording kake ne?
Yawwa, amma ni yanzu ba na hankali na, ban da hankalin da zan iya wani sauraron abu, damuwar ce ta min yawa.
Kana ji na?
Wannan ne ma Allah ya kawo da na taho kan na zo nan na rarraya abubuwa, ko in sha maganin bera, ko in je mota ta buge ni in kashe kaina, duk ba abin da ban raya ba. Allah ya kawo na yi wannan solution ɗin da idan da na hau ba zan faɗo in kashe kaina ba. Sai dai yunwa ko ishirwa ko bacci ya faɗo da ni in mutu daga nan.
Da muna ɗaukan namu, ku daina ɗauka.
Amma sai an biya wannan kuɗin saboda ban san
Nawa ne kuɗin? Nawa ne kuɗin ne?
Kuɗin suna da yawa, kashi biyu ne nan. Wannan yanzu na fi damuwa a kai shi ne nan 500,000.
500,000.
Dan kun je First Bank a sai da na je na yi musu complain, amma gaba ɗaya abin da suke cewa babu an yi amfani da ATM ɗina ne nan, an ce ana biyan kuɗi ta wani site, kuma ni na san an yi haka.
To.
Ni na san an yi haka, ya zan yi da wannan kuɗin 500,000 naira?
500,000 dai mu bai fi ƙarfin mu ba a nan ƙasa. Kana ji na, Saifullahi? Kana ji na, Saifullahi? Saifullahi, kana
Ko ɗaya ban yi ba saboda irin wanda ya faru da ni.
A'a, ka yi haƙuri ka saurare ni, ka yi haƙuri ka saurare ni.
Zai faɗa mini wani ma dariya sai.
Kai.
Har gobe akwai kuɗin da aka saka zai je mini a ɗaya ko ya fi shekara 2. Har gobe akwai wanda suke tsokana ta da irin wannan.
To
Kai musu ta wannan jami'in zan fara ganin su, ya za su fara kallo na.
Ka yi haƙuri ka saurare ni mana, ni maka magana.
Kai Saifullahi.
Saifullahi.
Zaka ji. Saifullahi. Kana ji ko? Saifullahi. Kana ji ko? Ka sako, ga cash. Ga cash a hannunmu, ka sako a baka, ka daina kuka. Ka sako, ga cash a baka. To ba komai, ka sako, ga cash.
To kai Saifullahi, kai ba musulmi ba ne? To ai musulmi ai to ka sauko, ga kuɗin DG za ta baka.
Da Allah, da Allah.
Ka sauko, DG za ta baka kuɗin yanzu. To
Sai dai an tura kuɗin na account an tabbatar da.
Ai babu alert, ba za ka samu alert din ba, ai ba network.
Yawa, ni ma alert ɗin da aka tura jiya na kuɗi duk aka gama kwasa su ban ga alert ba saboda ta kuɗa ne ban.
To yanzu in muka tura maka, tsaya ka ji Saifullahi. Yanzu in na tura maka alert ɗin in baka gani ba fa? Eh?
An tura, an turo da wani evidence ko ta mobile app ne ko ta mene, ai na sani ko ran da sati ne ko ran yaushe ne, ai mai kuɗin nan zai ga kuɗin sa.
To shikenan, muna jira ka turo account number ɗin. Ka gane? Ka gane Saifullahi, ka turo account number ɗin, kai nake jira. Kana ji ko? Ka turo account number ɗin, ina jira.
Wancan na bayan ka. Na Allah ku yi
Ka daina kuka. Ka gane? Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka daina kuka, ka ji? Ba komai, za a warware, ka yi haƙuri. To.
Ya ce wai ba zai shi Ba zai faɗo ba, yanzu yunwa ne za ta sa ya faɗo.
Ba zai ba.
Inda shi akan kansa wai ba zai
Ba zai
Eh, shi akan kansa ba zai faɗo bacci ko yunwa.
ko yunwa ta
Yanzu kawai best bet ɗinmu ya turo da account number. Mu je banki kawai, mu je banki su yi alert ɗin, su ba mu Debit alert cewa an yi, gashi ya gani.
Abin nan ɗin. Sai a tura.
Amma duk wannan zancen ba zai ji ba. Tunda ya yi, tun daga nan ana magana, ya yi, ya tafi.
Yayi nisa.
Ai yanzu sakowan ma aiki ne.
Aiki ne fa.
Eh.
Kuma ba wanda ya saba ba zai iya sauko.
Ba zai iya sauko.
Wallahi ba zai iya sauko.
Hawan
Yanzu zai turo alert ɗin.
Yanzu account number ɗin ake jira.
Ko kuma magana da shi sai a ɗauka, yana faɗa ana ɗauka.
Ai wai ya tura ne wai
Tun ɗazu.
Su ma turo masa za a yi.
Su ma
Turo masa za a yi.
Shi ma turo mashi za
Ai ka san ya ce ya yi magana, ai bai gaya musu ba. Maybe
Yanzu dai yaron an yi ya sako, ya ce shi dai ba zai sako ba har sai an tura wannan kuɗi. To yanzu ana nan ga area command, ga kuma shugabar gidan talabijin ta ARTV, ana dambarwar ya za a yi.
Suke bin sa bashi, su za su turo account number. To yawwa.
Kuma an yi magana cewar ya sako, yana cewa shi ba zai faɗo ba, amma aka ga ya faɗo to yunwa ce ta duro da shi.
Account number muke jira so we can go and arrange with the bank.
Kanar da suke.
He is waiting. Ya ce wai yayi magana da wanda za su bada account.
Want to send the account number.
Because shi ma wai turo masa transfer suka yi mai. He doesn't have the account number yanzu.
Kuma ya ajiye, ya daina ajiye wayar, ni ban san wannan dalili
Da yake ajiye wayar haka. Ana ake ajiye wayar.
In aka kira.
Saifullahi.
A sama yake ba wannan.
Saifullahi.
Iska ce da yake.
Kana har yanzu ba su turo ma da account number din ba?
Ko ya ba da lambar mutanen.
To ko za ka ba mu number mu kira su?
Ai ni ba na sa su a damuwa. Amma dai wannan duk abubuwan da suke da suka duk bincike a gurin.
Ni kakka damu da bincike. Kana ji ko?
Wannan idan aka da wannan babansa zai iya tsine masa ya shiga wannan
Ga an kwana kwana su hau su bi shi, in ya faɗo kansa yau.
Ai to ni ka gane problem dina? Ka gane ko, Saifullahi? Ai ne account number din muke so ka bayar. Waye? Su je, ai ba da abu ai ka na gaji.
Nan kuma ga 'yan kwana-kwana su ma sun riga sun iso. Ana dai tunanin ya za a yi, cewar ko za su hau ne ko yaya.
Ai yanzu ba wannan ba. Kuna su yawa za ku bi shi ne?
Akwai wanda ya san shi?
Ba wanda ya san shi. Ai ba ma'aikacin nan
Amma kawai shigowa ba.
Abin da muke so mu gane, yana da hankali noma?
Ya ce yana da hankali.
Lafiyayye ne.
Magana da shi.
Wai ya Farawa a nan kusa ne? Waye ya san mai unguwar Farawa?
Ya ce
Ta ce wai ai mai unguwar Farawan da shi ake maganan gida. In an kira mai unguwar Farawa, you will attest to that. Yawwa.
To shi yaron ya yi ci magana cewar mai unguwar Farawa ya san halin da ake ciki. To yanzu ga shi dai 'yan kwana-kwana za a an samu mai nambar mai unguwar Farawa, gashi kuma za a kira.
Shi ya turo?
Shi ya turo.
Shi ya turo. Caji sosai.
Sai ya jona da igiyar wuta, sai waya ta yi caji, ai wata da caja.
Waya maka run down.
Yau mu ga hoton.
Sai da ya tura a social media.
Wannan shine hoton yaron da yake ƙoƙarin durowa daga saman antenar CTV.
Mai unguwa ne?
Kuma an yi tambayar ko yana da hankali, to dai hankalinsa lau. Gashi an sami mai unguwa ana mai magana, suna magana tare da area command.
Akwai wani Yawa, akwai wani yaro nan ana kiran shi Saifullahi. Eh, Saifullahi.
Ya ce ya zo neman hayan gida.
Ya ce ya zo neman haya a wajen ku. Ka san ka na? Eh, shi Saifullahi ko? Yawa, to yanzu magana da nake yi da kai. Ya zo ya hau kan antenna na nan CTV. Ya ce zai kashe kanshi. Eh, a nan CTV ba? To shi ne muke so da Allah in zai yiwu ku zo.
Ka zo ka yi magana da shi.
So da ka yi magana da shi ya sauko a bashi kuɗin. Don ya ce zai kashe kanshi. Eh, yana kan antenna din yanzu. Eh, daga ce. Eh, to ku yi sauri don Allah ku zo. Eh, nan cikin CTV duk muna tare da director, abin nan DG din da kowa da kowa. Yaron yana sama yanzu, ya ce shi zai kashe kanshi. Eh, to amin ranke da.
Maganar gaske ne akwai ta.
An fara samun.
Shi ya yi confirming shi.
Ya yi confirming. Ya yi confirming akwai maganar gidan.
Eh, Allah bai. Ka ji bayani ko?
To yanzu dai already an yi magana da dakacin Farawa da mai unguwar Farawa kan cewar sun san batun magana tasa, kuma ga sunan a tafi. Ta haka ya yi nisa ne ba za a iya gano shi ba, amma yana can ƙololuwar sama. Saura kaɗan ya ƙarasa can ƙarshe. Tun dai 'yan kwana-kwana ga su sun hallara, ga 'yan sanda sun zo, area command shi ma duka na nan Hotoro, duk ga su nan suna wannan guri.
Wanda ya ce an yi magana.
Shi ne mai
In aka je ta can baya ba za a hango shi sosai ba?
Hasken rana ne yake.
No, ta wancan ɓarin, saboda ta nan ba a ganin sa da kyau. So nake in hasko shi. Gashi can dai. Eh, sai dai shadow.
To kuma can rana ce za ta faɗi.
Can kuma rana.
Amma muna sama a ɗaukacin ɗazun ana ganin sa gashi nan.
Ana hango shi.
Eh, kana kan ben. Eh, kana sama dan daga office da aka nuna mun shi gashi ina ganin sa. Yanzu ma kin gan shi a nan gefe.
Eh, ina kana hango shi nan, amma ta nan ba za su hango shi ba. To yanzu dai gashi nan shi dai ya kafe akan cewar zai kashe kansa in har ba a zo an biya abin da yake nema ba, 500,000. To yanzu muna nan muna jiran masu unguwar, mai unguwar Farawa da dakacin Farawa. Sai ku dan jinkirta mana kafin zuwan su. In Allah da sun zo za mu ƙara hasko muku wannan abin al'ajabi mai ban haushi na hawa irin wannan abun, mutane su za su hau kuma za su kashe kansu kan magana kuɗi ko wata biyu.
La haula wala quwwata illa billah. Ya Ubangiji, ka yayewa al'ummar mu talauci. Ya Allah, ka ba wa al'ummar mu aikin yi. Ka kawo mana shugabanci nagari. Irin wannan abin zai wahala ka ga ya faru a wata ƙasa ba Najeriya ba. Me yasa shugabanninmu ba za su ɗauki izina da irin waɗannan abubuwan ba, su dawo su riƙa tausayawa 'yan ƙasa? A samar da aikin yi, a buɗe boda, a samarwa da mutane walwala da sa'ida a cikin wannan ƙasar. Haka masu kuɗinmu, 'yan kasuwanmu, duka ku zama masu kyauta, masu taimako. Yanzu ga wannan wataƙila inda zuwa ya ta hanyar lumana ya nemi a tallafa masa a sauke masa wannan bashin.
Wanda ya fi kowa kuɗi a Najeriya, a ƙasar mu ɗan arewa, bai zama dole iya sauke masa wannan bashin ba, tare da ya fi ƙarfin abin. Amma da haka zai rasa ransa, tausayi da jin kai irin ɗan adam ya sa an yi wannan taron dangi, ana ƙoƙarin a ga ya sako. Sai dai fatan da muke, idan Allah ya sa wannan matashi ya cika musu alƙawari bai kashe kansa ba, a cika masa alƙawari a sauke masa wancan bashi, ko da ba a bashi ko sisi ba, in aka sauke wancan bashi an hutar da shi. Sai dai abin da ake gudu shine mutanen mu ba su iya cin kwan makauniya ba. Wataƙila wani zai ganimanci wannan abin, shi ma ya ce zai aikata, musamman in ya ga wannan ya ci nasara, sai kaga duk wanda talauci ya masa karo, shi ma bare nemi wata hanya ya kurarin cewa zai halaka kansa, idan ba a biya masa bukatarsa ba zai kashe kansa. Kaga hakan ba abu ne mai kyau ba. Sannan ta fuskar shari'a, menene hukuncin wannan abin? Ba shakka haram ne. Duk mutumin da ya garkuwa da rayuwar wani ko rayuwarsa domin neman biyan wata buƙata, to ba shi da maraba da kowane irin barawo da kowane irin ɗan damfara. Na'am, idan gurɓacewar tunani da taɓuwar ƙwaƙwalwa ne suka sa ya aikata hakan, ko wato ko gintsewar fushi ta yadda ya rasa yadda zai har ta kai ga tunaninsa ya kai ga haka, to ba shi da laifi. Abin da ya rage shine al'umma su taimaka masa. Amma fa idan yana sana kawai kwaɗayi ne saboda kawai a haɗa masa abin duniya, to hukuncinsa ɗaya da ɗan garkuwa, domin ya yi garkuwa da ainihin wato ko rayuwarsa saboda ya san mutane ba za su so ya mutu ba wajen biyan wata buƙatarsa ta duniya. Ina nufin a shar'ance kenan. Amma kuma ta fuskar addini, a ta fuskar dokar ƙasa, ban san menene hukuncin wanda ya aikata hakan.